Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane da dama sun sha mamaki a dangane da haɗewar Al'amin G-Fresh da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna. Sanin kowa ne, in kun tuna ba ku manta ba, akwai cin mutuncin juna da ya shiga tsakanin waɗannan masoya guda biyu a kwanakin baya, wanda soyayyarsu ta kai ta kawo ga cewa har za su yi aure, wanda duniya ma ta sani, wanda iyayensu kuma ma suka sani, wanda daga bisani aka zo ana wata jita-jita, wanda jita-jitan da ake yi ake ganin cewa ita ce nan ta kawo rabuwar waɗannan masoya guda biyu, sai abin ya karke ga cin mutuncin juna, wanda hakan yi matuƙar haifar da tasgaro a tsakankanin waɗannan masoya guda biyu. Kamar yadda ake hange da kuma tunanin cewa Al'amin G-Fresh da Sadiya Haruna a da can an zama ɗaya, to dama ana zargin cewa akwai wata rana guda ɗaya da za ta zo a samu matsala tsakanin Al'amin G-Fresh ɗin da ita kanta Sayyida Sadiya Haruna, duba da yanayin yadda Sayyida Sadiya Haruna ta fice kuma ta tashe kuma ta suna a dandalin TikTok wajen inda ba ta ragawa ɗan adam ko yaya ya shiga gonarta. Take goge mai hadda kuma take faffaɗan abubuwa a dangane da ɗan adam ɗin, irin abin da suka aikata. Shi ma kuma G-Fresh ake ganin cewa ai ba da ita kaɗai ya taɓa faɗa ba a dandalin TikTok ɗin, duk wanda ya taɓo shi to babu shakka shi mai zai goge mai irin tashi haddar. Hakikanin gaskiya an san cewa gwanaye ne guda biyu ne rigima a tsakankanin su idan har wani abu ya haɗo su, wanda a wannan lokaci sai aka ga kuma suna rigimar wanda aka yi taba ta kashi. Sai dai kuma mutane sun gano wani sirri na wannan haɗewar da suka yi da kuma dalilai. To kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da su kira ba da ƙararrawar sanarwa don jinya ta kaya mai sanadiya. Hakika mutane suna raɗe-raɗi a dangane da haɗewar G-Fresh Al'amin da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna, duba da yanayin irin yadda suka sha ƙwarbai a tsakaninsu a dangane da soyayyar tasu da suka ɗiba, wanda kuma daga bisani suka zo suka riƙa faɗa suna cin mutuncin junansu da kuma iyayensu. Hakika wannan abu ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda su ɗin suka nuna wa duniya cewa ba sa tare a wannan lokaci, sai kuma yanzu suka zo suka ƙara junewa. Mutane da dama suna ganin cewa ai wayannan ba su san ciwon iyayensu ba da kuma abin da suke yi. Kana yi ne don masoya, to kuma kuna gara kawunan masoyanku, ina riba? Wannan abu bai dace ba. Hakikanin gaskiya ya kamata a ce kun tsaya kun natsu tsaf wajen ganin cewa kun gyara rayuwarku. Bai kamata a ce kuna yin rigima a tsakaninku ba, kuma ko kuma mu muna ganin cewa ma ba don komai ne yasa kuka yi rigimar ba in bacin yanayin yadda kuke so ku ƙara gwara kan mutanenku, ku ci gaba da samun followers da kuma abubuwa irin waɗanda ake so a dangane da bidiyoyin da kuke ɗorawa da kuma ƙara samun suna a bakin mutane. Daga lokacin da Al'amin G-Fresh da Sadiya Haruna suka fara waɗannan rigingimu, sun samu followers, haka zalika sun ƙara samun liking a irin bidiyoyin da suke ɗorawa, kuma sun ci gaba da samun viewers. Hakika wannan abu ya yi matuƙar ɓata wa mutane rai, duba da yanayin yadda suke wa mutane shirin fim a dangane da rayuwarsu wanda take kasancewa kuma tsakaninsu da masoyansu. Sai dai ta wani ɓangaren akan cewa idan dai har bera da sata, to ma fa ita ma daddawa tana da nata warin. Menene warin nata? Irin warin da take yi har beran ya jiyo ya shinshino ya zo wajen nata. Su ma masoyan nasu ya kamata a ce irin suwa suke so. Kuna so ne irin soyayyar da kuke wa Al'amin G-Fresh da kuma Sadiya Haruna, ya kamata a ce ku duba ku ga irin son da za ku yi masu. So ne wanda ba za su bata muku rai ba, so ne wanda kawai za su riƙa faranta muku rai, duba da cewa kun ɗauke su a matsayin 'yan comedy. Ku ci gaba da ɗaukar su ɗin a haka, ba a matsayin waɗanda idan sun yi wani abu a tsakanin su ranku zai zo yana ɓaci ba, waɗanda idan sun yi wani abu kawai ranku zai yi fari ne. A haka za ku ɗauke su in dai kuna so ku zauna lafiya, duba da duk inda ɗan camama yake, to haƙiƙanin gaskiya za ka gan shi akwai yawan kawo wasu abubuwa waɗanda an kai masu mummunan fahimta ranka zai ɓaci. Musamman wannan yanayin ɓatawar da suka yi, waɗansu sun yi mummunan fahimta da cewa ai sai da Sadiya Haruna ce ba ta da gaskiya, waɗansu kuma sun yi mummunan fahimta da cewa ai Al'amin G-Fresh ne ba shi da gaskiya. Sai daga bisani aka hango haɗewarsu yanzu rana tsaka, wanda mutane suke cewa ai dama suna sane suka haɗa wannan rabewar tasu domin su ƙara samun suna, kuma ile gashi hakan ta tabbata, sun zo sun haɗe yanzu rana tsaka. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, mabiyanmu.